Rahotannin tsaro daga sassan jihohin Najeriya na wannan rana ta Laraba 29 ga watan 7 na shekara ta 2026 sun nuna cewa dakarun Operation Haɗin Kai sun kama mutane biyu da ake zargi da haɗa baki da Boko Haram da ISWAP a ƙaramar hukumar Magumeri. An ce an yi kamin ne bayan wani samame da aka kai bisa sahihan bayanan sirri tare da haɗin gwiwar dakarun Hybrid Force. A wani ci gaba kuma, bayanan sirri sun nuna cewa an sake samun mummunan rikici tsakanin ƙungiyoyin Jama'atu Ahlis Sunna da ISWAP a wasu tsibiran tafkin Chadi. Ana ganin rikicin na ci gaba da raunana ƙungiyoyin ta'addancin duk da cewa suna ƙara tare da hankalin mazauna yankuna. Sai jihar Sokoto, inda haɗin gwiwar jami'an 'yan sanda da sojoji suka ceto mutane 32 da aka yi garkuwa da su bayan fafatawa da 'yan bindiga a ƙauyen Mai Kujera da ke ƙaramar hukumar Raba. Haka kuma dakarun Operation Fansan Yamma sun kama mutane huɗu da ake zargi da ta'addanci yayin wani samamen bincike a ƙauyen Unguwar Mallele da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. Sai jihar Filato, inda dakarun Operation Enduring Peace suka ƙwato shanu 41 da aka sace bayan sun daƙile wani yunkurin satar shanu a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. A wani samame na daban kuma, sojojin sun daƙile wani yunkuri na kai harin ramuwar gayya kan wani mazaunin unguwar Fulani a Fandauda da ke ƙaramar hukumar Basa, inda suka kama mutane biyu da ake zargi da hannu a lamarin. Sai jihar Benue, inda akalla mutane biyar suka rasa rayukansu sakamakon sabbin hare-hare da wasu mahara suka kai wa al'ummomin Obuju da ke ƙaramar hukumar Otukpo. Rahotanni sun ce an gano gawarwaki 14 a Efeyi Ogbudu, yayin da aka kashe mutum guda a garin Ipom. A jihar Rivers kuma, wasu mahara ne suka harbe tare da kashe tsohon babban jami'in tsaro na ƙaramar hukumar Kanale Tamkina a garin Bori, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin fargaba. Sai jihar Osun, inda rundunar 'yan sandan jihar ta fara bincike kan harin da wasu ɓata gari suka kai wa jami'in hukumar zaɓe ta INEC a ƙaramar hukumar Odo Otin, inda suka sace katunan zaɓe na dindindin. Yanzu haka kuma rundunar sojojin Najeriya ta sanar da naɗin sabbin manyan hafsoshin soja da za su kula da jagorancin rundunoni huɗu sabbi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙirƙira. Rundunar ta ce matakin zai ƙarfafa jagoranci da ingancin ayyukan soja da kuma ƙara tasirin yaƙi da matsalolin tsaro a faɗin ƙasar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.